Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu yan uwa da abokan arziki. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai mai yanda ya so a lokacin da yake so, ko ana so ko ba a so, lillahi wahidu qahhar. Wato akwai wasu abubuwa biyu zuwa uku da nake so a koda yaushe mutane su ringa gane su. Akwai bambancin Hausa Fulani Musulmai da kuma bambancin Musulmai Yarbawa da dukkan sauran ƙabilu. Mu Hausa Fulani mun riga da mun yi imani da Allah, mun yi imani da ma'aikin Allah. Annabinmu ya gaya mana duk abin da za mu yi a duk lokacin da muka tsinci kanmu, walau an cutar da mu, walau an tozarta mu, walau an wulaƙanta mu, walau an ƙasƙantar da mu. Bai yiwuwa ku haɗa yadda musulunci yake da Christianity, bi ma'ana ba wai ina zagin addini ko wani addini daban ba. Mu a ko da yaushe mu Hausa Fulani duk mutumin da ya mana wani abu na zalunci mukan iya miƙewa mu ce Allah ya isa, Allah kuma ya bi mana kadinmu. To akwai bambanci mu da muke bin Allah da kuma muke bin shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muka aminta da Allah, muka aminta da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muka yadda cewa Allah bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, da wasu ƙabilu daban. A ko da yaushe duk abin da ya faru sai a ce wai ya kamata a fito zanga-zanga, a zo a nemi yanci, a nemi wane ne, duk ba shi ba ne. Duk wanda ya koshi da koyarwar Allah da ma'aikin Allah, babu abin da ya haɗa shi da waɗannan layuka ɗin gabaki ɗaya. Ƙarƙari idan muna zargin wani abu ko kuma muna tunanin wani abu, mafi yawanci an yi doka don menene? Saboda kada a ɗau doka a hannu domin ta kare mutunci da kima da daraja da martaba. Idan har ba za ka iya yafe abin da aka maka ba, kuma kana da wata hujja da za ka iya kare kanka, to mu ba mu damu da zanga-zanga ba, ba mu damu da wani ko don an mana zalunci. Mun san akwai Allah, akwai ma'aikin Allah. Allah ya koyar da mu yanda idan an zalunce ka za ka yi, kuma Allah ya nuna mana duka wanda ya zalunce ka baya shiga tsakanin hakkin bawa da bawa, amma in nashi ne zai iya yafe maka. Muddin in ba kai ka yafe wancan bawa ɗin ba, to yana cikin ha'ula'i, yana cikin masifa, yana cikin bala'i. To da haka mu mun riga da mun yi believing Allah da ma'aikin Allah. Babu abin da ya haɗa mu da wata zanga-zanga, zanga-zangar mu ɗaya ne. Alƙur'ani, hadisan manzon Allah. Shine babban zanga-zangar mu, da kuma abin da Alƙur'ani ya koyar mana, da abin da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi, shi kaɗai muka iya, kuma shi muke bi. Da haka a daina zagin mutanen arewa ko kuma matasan arewa, wai don mun ƙi mu fito mu je mu ɗauki wata doka ko kuma mu ce za mu yi wani martani akan abubuwa da ake mana. Ko kaɗan. Mu mun yi imani da Allah da ma'aikin Allah, kuma mun yi imani abin da Allah ya faɗa Alƙur'ani nan akwai ran da za a tsaya a gaban shi, kuma akwai ranar hisabi, akwai kuma ran da Allah zai kwata maka hakkinka muddin ba wai ka yafe ba. To a daina zagin mu arewa, a matasan arewa ba su da yanci, ma a ba su san yancin su da wallahi mu muka fi kowa sanin yanci. Mu da muke da annabi, mu da muke bin annabi, mu da muke ƙaunar annabi, duk ya ɗauke mana wayannan abubuwa ɗin. Da haka.